Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu na yau. Tabbas fa yau akwai labarai lodi lodi, musamman fanni akan cinikayyar 'yan wasa fa. Yanzu fa kasuwa ta buɗe, kowace ƙungiya fa siyayya take. Tabba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne mun zo muku da cikakken rahoto dangane da batutuwa akan cinikayyar 'yan wasa. Bayan tabba mai sauraron mu, za mu yi batutuwa dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, fannin Real Madrid da Barcelona ma ba a magana. Sakamakon mai sauran mu, tabbas a yanzu haka ba za mu iya cewa fa akwai gagarumar rigima ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An sako Carlo Ancelotti a gaba. Tabbas in ka bi mu a cikin wannan shiri namu ne za mu warware muku zare da abawa. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauran mu, tabbas akwai labarai masu zafi. Bayan nan tabba mai sauran mu a cikin wannan shiri namu ne yau za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya tafi injury shekara ɗaya. Washin wani ɗan wasa ne kuma wani lokaci zai dawo? Duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauran muku bi mu daki daki domin jin karashin wayannan labarai namu ne da wasu labaran mara suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine kawai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima a wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, tabbar fa za mu iya cewa fa yanzu fa al'amari fa ya fara sassaituwa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ta tabbata cewa kamar yadda rahotanni suka bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a yanzu haka tsakanin ƙungiyoyin guda biyu ana nan an zauna a teburin cinikayya. A inda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kusa kammala cinikin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bi ma'ana ɗan wasa Randal Kolo Muani, wanda ta tabbata cewa nan da awanni ɗan wasan zai yanke hukunci akan shin zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ko kuwa, wanda ta tabbata cewa wannan ciniki fa ba wai na dindindin bane, batu ake na aro zuwa watan Jun shekara mai zuwa. To za mu ga ya za ta kasance, shin Kolo Muani zai yanke shawarar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ko kuwa? Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mai sauraron mu, kamar da rahotanni suka bayyana daga ƙungiyar, ta tabbata cewa a yanzu haka fa 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take neman setawa loan kwata-kwata fa ba sa banci a wasan da za su fafata. Ta tabbata cewa ɗan wasa Axel Disasi da ɗan wasa Chukwuemeka da ɗan wasa Kasade da kuma ɗan wasa Ben Chilwell, kwata-kwata ƙungiyar fa ba ta consider ɗinsa a matsayin 'yan wasan ta a wannan lokaci. Dalili kwa shine ta tabbata cewa yanzu 'yan wasan sun fuskanci alƙiblar barin wannan ƙungiya a matsayin 'yan wasan aro. Ta ɓangaren ɗan wasa Renato Vega ya yi watsi da ta yin dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund take si masa. A inda ta tabbata cewa ɗan wasan ya bayyana cewa yana nan ya tabbatar da kansa a matsayin wanda zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Borussia Dortmund a matsayin ɗan wasan loan. Kamar yadda ɗan wasan ya bayyana, ta tabbata cewa ya yadda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund a matsayin ɗan wasan loan iya wata 6 kacal. Bi ma'ana bayan nan ya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A inda ya ƙara bayyana batunsa a kan cewa barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na dindindin bata taso. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa ɗan wasa Donyell Malen ya sauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund, wanda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta fitar da kuɗaɗe euro miliyan 26 domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. A yanzu haka dai ɗan wasan ya zama mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Sati ɗaya da ya wuce za mu iya cewa fa ana nan ana ta takaddama dangane da batu akan cinikin ɗan wasa Kvaratskhelia, wanda ake tunanin ɗan wasan ya yi yunƙurin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kamar yadda ya bayyana a wancan sati. Ana nan ana ta tataɓurza, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana kai hari, wasu ƙungiyoyi suna kai hari, Saudiya ma na kawo kai. Ɗan wasan fa ashe fa shi yana nan yayi tsit, zuciyarsa ta raya masa ƙungiya ɗaya. Ƙifta da bismillah, 14 ga watan Januwarin shekarar 2025 aka tabbatar da ciniki ya kankama, komai ya ƙare. Here we go ta tabbata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasa Kvaratskhelia done deal kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta PSG ta tattara kuɗi kimanin euro miliyan 70 da ɗoriya domin miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli.
A yanzu dai haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli dai ta karɓe su lallanta, ta miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Kvaratskhelia. Ya wigo ta tabbata, babu je ka jima, yanzu dai ɗan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Jim kaɗan bayan wannan batu, a inda muka samu labari daga wata babbar jaridar kawo labaran wasannin ƙafa, bi ma'ana jaridar One Football, ta bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Napoli, bayan sakin ɗan wasa Kvaratskhelia fa, yanzu fa tana nan tana wuri-wuri washin wani ɗan wasa za ta siya ne. Kamar yadda wannan jarida ta bayyana, ta tabbata cewa bayan sallamar Kvaratskhelia, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta waiwaya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wataƙila fa agreement fa ya tabbata, sakamakon ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli take nema, aƙalla za mu iya cewa fa a satin da ya wuce yana ɗaya daga cikin jadawalin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta sallama. A ya tabbata cewa ya za ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ƙwalla fare akan ɗan wasan Argentina, bi ma'ana ɗan wasa Garnacho. Kamar yadda al'amari ya bayyana, ta tabbata cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wannan yaro take buƙata. Shin mai sauraron mu, kuna ganin Garnacho zai iya maye gurbin ɗan wasa Kvaratskhelia a wannan gurbi nasa? Duk da cewa za mu iya cewa akwai yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, ko kuma ce akwai wata 'yar alaƙa. Sakamakon idan ba za ku manta ba, ɗan wasa McTominay yanzu haka yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To za mu ga shin ya za ta kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta bar ɗan wasa Garnacho ya tafi, duk da cewa ta sa shi a kasuwa? Lokaci yana. Daga nan ɓangaren mai sauran mu, rahotanni sun bayyana daga jaridar Caught Offside, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan ta sa ido akan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, bi ma'ana ɗan wasa Savinho, a inda ta tabbata cewa wayannan ƙungiyoyi guda biyu suna nan sun sa ido domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Tabbas za mu iya cewa fa wannan rahoton fa kamar fa tangal tangal yake. Idan ba za mu manta ba, a shirinmu da ya gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa fa ba za ta stay ba in ba Arnold ba. To amma fa komai ka iya faruwa, sakamakon fa akwai ƙura a cikin wannan ƙungiya. Sai dai mun zo gaba dai za mu ji shin me yake faruwa ne. Bayan nan, mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas alamu sun nuna fa an samu tangarɗar transfer tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Idan ba za ku manta ba, a labaranmu da ya gabata mun kawo muku rahoto cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tana neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, bi ma'ana ɗan wasa Noah Okafor. Mai sauran mu, dangane da wannan ciniki za mu iya cewa komai ya riga ya tabbata. Washin ko kun san a ina aka samu wannan matsala dangane da gwajin lafiya? Bayan mahukuntan lafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig sun gama bincikensa akan wannan ɗan wasa, inda suka gano cewa tabbas wannan ɗan wasa fa akwai matsala dangane da lafiyarsa, wanda haka fa alamu sun nuna fa yanzu fa deal collapse, an riga an yi cancel ɗin wannan batu. To ba mu san diya za ta kaya ba. Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za ta yarda da wannan batu, ko kuma dai za ta sake ɗan yin gyare-gyare dangane da wannan al'amari? Sakamakon ya kamata a ce komai ya tafi daidai, amma an Daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana, ta tabbata cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, bi ma'ana ɗan wasa Victor Reis. Tabbas mai sauraron mu, a kwanakin baya mun zo muna tabbatu akan wannan ɗan wasa. Tabbas Guardiola za mu iya cewa fa ya buɗe wuta. Mai sauraron mu, idan ba za ku manta ba, tabbas Pep Guardiola fa mun bayyana muku fa ya sa wa 'yan wasa guda uku arwa. Ɗan wasa Abdulkadiri Khusanov, ɗan wasa Victor Reis da kuma ɗan wasa Umar Marmoush. Wanda ta tabbata cewa a cikin wayannan 'yan wasa guda uku da ya sanya ido, yanzu haka fa ya mallaki biyu. Wanda ɗazu-ɗazun da muka samu labarin cewa batun ɗan wasa Omar Marmoush shi ma fa ya kusa tabbata. Kada mu kai ku da nisa, wannan ciniki da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya kasance akan kuɗi euro miliyan 40, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras don mallakar wannan ɗan wasa. Tabbas wannan ɗan wasa saura kiris ya kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Matashin yaro shekara 18. Shin mai sauran mu, menene batun ku dangane da wannan ɗan wasa? To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za mu iya cewa fa akwai labari mara daɗi. Dalili kuwa shine ɗazu-ɗazun da muka samu labarin cewa Fabrizio Romano ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa dole sai ta fita ta nemi ɗan wasa wanda zai kasance mata lamba 9. Rahotanni sun bayyana ɗan wasa Gabriel Jesus ya samu mummunan rauni, wanda ta tabbata cewa wannan ɗan wasa zai iya shafe shekara guda, bi ma'ana out of season. Ɗan wasan fa ya samu raunin ACL. Tabbas a yanzu haka fa akwai babban matsala.
Bayan tafiyar Saka, Gabriel Jesus ya tafi, ga kuma halin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ke ciki. Wai shin ina mafita ne? Wai shin kuma koda a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tashi siyan striker, wanne za ta siya? To fa, alamu sun nuna fa cewa fa ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zauna ta tunani, ya kamata Arteta ya rufe kansa a ɗaki ya zauna ya tunanin wannan matsala tasa. Wai shin ta ina zai bullo wannan matsala? To mai sauraron mu, wataƙila za mu iya cewa fa lokaci yayi da Arteta zai fita ya sai striker. Daman magoya ban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun bayyana cewa Arteta baya kula ta ɓangaren siyan standard striker. Inda yanzu haka ta tabbata cewa rahotanni sun bayyana wayannan 'yan wasa guda uku ka iya kasancewa ɗaya daga cikin mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bi ma'ana ɗan wasa Gyökeres ko kuma ɗan wasa Isak ko kuma ɗan wasa Vlahovic. Tabbas cikin wayannan 'yan wasa guda uku wataƙila ɗaya kasance wanda zai mai gurbin ɗan wasa Gabriel Jesus. To muna fatan a dawo cikin ƙoshin lafiya sakamakon irin wannan injurin fa babu daɗi, magana gaskiya. To mai sauran mu, amma fa za mu iya cewa wataƙila fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta iya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas a yanzu haka tana nan tana neman ɗan wasa Gyökeres. To fa, washin wannan ɗan wasa wace ƙungiya zai je? An ce Chelsea, an ce Manchester, an ce Arsenal. Amma fa suna ganin danganta wannan ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya fi ƙauri. Dalili ko shine tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, Ruben Amorim, wanda ya kasance sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya kasance kocin sa ne fa a baya, wanda ta tabbata cewa akwai alamun convincing ɗin wannan ɗan wasa. To ba mu san da za ta kasance ba. A yanda muka samu labari daga wata jarida, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan tana haɗa salalanta kimanin euro miliyan 83 domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Gyökeres. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, mai sauran mu, rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana neman matashin ɗan wasa mai shekara 19, bi ma'ana ɗan wasa Stefanos Tzimas daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PAOK. Wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ɗan wasan dai baya ƙungiyar a yanzu, wanda a yanzu haka yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nürnberg a matsayin ɗan wasa. Dalilin wannan batu, mai sauran mu, za mu iya cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Liverpool tana nan tana tunanin fa akwai lauje cikin naɗi, sakamakon a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tana nan ta sa ido akan ɗan wasanta. Mai wana ɗan wasa Darwin Núñez. Wayanda wayannan ƙungiyoyi na Saudiya suke barazanar miƙa kuɗaɗe euro miliyan 70 80 da 'yan wasu abubuwa. To fa, Darwin Núñez da Saudiya, wataƙila fa zan iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Liverpool ta karɓe su lallanta. To mai sauran, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana aiki, alamomi sun kusa tabbata akan ɗan wasa Zubimendi. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Spaniya. Amma fa tabbas zan iya cewa fa kamar akwai lauje cikin naɗi. Idan ba zan manta ba, a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan sun sa ido domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Duba da ganin cewa ɗan wasan ka iya maye musu gurbin ɗan wasa Toni Kroos. To amma ban sani ba, wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fita daga wannan batu, da muke samun batutuwa akan cewa ta koma kan ɗan wasa Vitinha, ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. To amma ba mu san diya za ta kasance ba. Ƙarshe dai za mu iya cewa dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ita ce kan gaba domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Zubimendi. Ba na mai sauran mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid mu ji wani da ake toyawa. Tabba mai sauran mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga farko. Mummunan labari kafin mu shiga ba kyakkyawan labari. A inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta rasa ɗan wasan ta Inigo Martinez har na tsawon sati 4, bi ma'ana wata ɗaya cif, sakamakon raunin da ya samu. Wanda za mu iya cewa tabbas hakan ya kasance babbar barazana da wannan ƙungiya. Inigo Martinez ya samu guri fa sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, babu adawa, babu zancen cogi. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka lissafi ya rage wa kocin wannan ƙungiya, bi ma'ana Hans Flick, domin tunanin wai shin waye zai replacing. Kafin mana rufe baki, na san Araujo ne, sakamakon Araujo ya dawo an gwada shi a El Clasico kuma ya bada abin da ake so. To ba mu san diya za ta kaya ba. Shin kuna ganin Araujo zai iya mai gurbin Inigo Martinez? Daga ɓangaren kyakkyawan labari, rahotanni sun bayyana daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi ma'ana president ɗin wannan ƙungiya, Joan Laporta ya bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana cikin yanayi mai kyau. A dole ki kasance cikin yanayi mai kyau mana, kin samu damar lashe wannan kofi, wanda rahotanni suka bayyana fa alamu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu 'yan silalla. Idan ba za mu manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu damar shiga One Race One. Idan aka ce One Race One, to tabbas za mu iya cewa fa wani takunkumi ne aka zare wa ƙungiyar. Bi ma'ana, za ta sai ɗan wasan da take so, za ta yi wa ɗan wasa rijista kamar yadda aka yi wa ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor. Wannan tabbas za mu iya cewa babban progress ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu. Za mu iya cewa tabbas a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da damar siyan ɗan wasan da ta samu ba kamar da ba. A inda yanzu haka president ɗin wannan ƙungiya ya ƙara batu akan cewa financial issue fa yanzu ba matsala, ta fannin jadawalin kuɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa yanzu ta farfaɗo. To, muna yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan alkhairi. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, bari mu duba zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wainar da ake tuyawa. Tabbas za mu iya cewa biyar ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zuba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa, alamu sun nuna fa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa abin fa ya tsaya musu a rai. Dalili ko shine, idan ba za ku manta ba, a shirin mu da ya gabata ana nan ana cuku-cuku, wai shin wane ne zai mai gurbin Ancelotti? Daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fito ta bayyana cewa fa Ancelotti zama daram a ƙungiyar tata. To amma fa za mu iya cewa fa balli ya tashi. Rahotanni sun bayyana cewa Florentino Perez, shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ajiye wata magana guda ɗaya wanda za mu iya cewa fa shagube ne. A inda Perez ya faɗi wata magana, ya bayyana cewa tabbas ko da Carlo Ancelotti ya tashi, to coach ɗinsa fa wanda zai kasance shine Xabi Alonso daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wanda tabbas za mu iya cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Wai shin me wannan batu yake nufi? Da Real Madrid ta ce ba za ta tashi Carlo Ancelotti ba, yanzu kuma an zo ana irin wannan batu. Tabbas fa za mu iya cewa fa akwai lauje cikin naɗi, duk da cewa har yanzu ƙungiyar tana nan kan bakarta na akan batun ba za ta tashi Carlo Ancelotti daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, sakamakon tagomashin da ya kama ta. To mai sauran mu, ta wani fannin za mu iya cewa Carlo Ancelotti ɗazu-ɗazun nan fa ya ajiye wani batu guda ɗaya. Batun kwa anan ya bayyana cewa yanzu haka fa ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Rodrigo, ɗan wasa Vinicius da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, tabbas fa ya waiwayo kan wayannan 'yan wasa. Tabbas zai daina haɗa wayannan 'yan wasa a wasa guda, sakamakon ya gano cewa wannan ita ce babban matsala. Akwai matsaloli da ake samu na ɓangaren attack ma bayan matsalar baya. Amma za mu iya cewa yana ta maganganu a kan sama da tsakiya, amma ba mu ji fa yayi magana a baya ba. Tabbas za mu iya cewa fa idan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu seti, to wataƙila za mu iya cewa fa ita ma fa saman za ta ɗan samu daidaito. Dalili ko shine, ko da a ce kuna ci ana farkewa ana zuba, to tabbas fa 'yan saman ku dole su samu rashin ƙwarin gwiwa. To a taƙaice dai, masu sauraron mu, zamu iya cewa Carlo Ancelotti dai ya bayyana cewa XI ɗinsa ne zai sake sabon tactics, zai sake sabon lissafi dangane da squad ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna fatan dai ya iya waiwayowa ba, sakamakon fa babban matsala fa akwai ta a baya. Akwai ta a baya. A koda yaushe muna faɗin akwai babban matsala a bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas za mu iya cewa a koda yaushe yanzu haka magoya ban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan suna jin haushin ɗan wasa Lucas B. Tchouameni da Mendy. Ɗazu-ɗazun da na shiga fejin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a inda suka yi posting yayin lokacin da suke gabatar da atisayen horon fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. A inda ina scrolling na ga posting ɗin Lucas B. Ku duba abin da na gani. Kawai batu ne da na shiga zage-zage da wasu abubuwa, aka rinka like mara daɗi, likes wanda irin za ka ga kai sai dai haƙuri. To mai sauran mu, da haka da haka za mu iya cewa za mu ja labulan wannan shiri namu ne. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, za ka daure ka danna masa subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima tasha, mai sauran, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa.